Ka san ni'imar addini da imani ni'ima ne mafi girma da Allah ya maka. Na biyu, ka san kafirai da munafukai suna hasadar wannan ni'ima. Burin su ka lalace, ka kafirce, ka zama irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce suna burin da za ku kafirce yadda suka kafirce. Allah ya ce ku zam daidai da su. Allah ya ce wannan burin su ne. To kai musulmi da kai imani, kai Ahlus sunna da kake riƙe da sunna, ka san akwai masu hasadar wannan ni'ima. Darasinmu na yau mun mishi take da kyakkyawan ƙarshe. Shine wannan ni'iman mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah da dogewa har mu mutu a kai. Al'amarin addini, al'amarin rayuwa, Annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan da muke yi, ayyukan da muke yi, Annabi ya ce ba farkon ba ƙarshe. Akan me da a cin maka? Akan me da a cin maka? Duk yadda baya ta yi kyau, idan ƙarshe ya ɓaci, asarar ta zo. Duk yadda baya ya yi muni, idan ƙarshe ta yi kyau, an dace. Innamal a'malu bil khawatim. Wannan ni'ima da Allah ya mana na imani, wannan ni'ima da Allah ya mana na musulunci, na sunna, to mu doge mu samu istiqama, mu ci gaba da kuma roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digadigan mu har ƙarshen rayuwarmu. To wannan shine, domin akwai fitintinu, akwai fitintinu da suke tasowa musulmai. Waɗansu sukan tafi da imaninsu, waɗansu sukan tafi da addininsu. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falidhalika fad'u wastaqim.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allahu rabbuna wa rabbukum. Allah ya ce falidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Allah ya ce saboda haka ka yi da'awa, fad'u wastaqim, kuma ka tsaya car akan wannan hanya, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ya ce kar ka bi son zuciyarsu. Jama'a mun ji cikin ayoyin da muka karanta a satin da ya wuce, Allah ya maimaita ka kiyayi biye ma son zuciyar waɗanda suke rayuwa ba bisa shari'a ba. Allah ya ce falidhalika fadu'u, saboda haka ka yi da'awa, wastaqim, kuma ka tsaya car akan addini da da'awarka, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ce kar ka bi soye-soyen zuciyarsu. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce na yi imani da duk abin da Allah ya saukar na littattafai da ya saukar wa manzanninsa. Wa umirtu li a'dila bainakum, sannan an umurce ni na yi adalci a tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijina kuma shine Ubangijinku. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukana yana gare ni. Lana a'maluna, ayyukanmu yana gare mu, mu da muka yi imani. Wa lakum a'malukum, kuma da kuka kafirce ayyukanku na gare ku. Duk wanda ya aikata abin da ya aikata, to sakamakon aikinsa shi ta shafa. Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum, ay la khusumata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Duk nisan tafiya akwai ran da Allah zai hada tsakaninmu, makoma zuwa gare shi take. To ana bukatan tsayuwan daka, wato duk lokacin da kake rayuwa a matsayinka na musulmi, ka zama a farke, ka zama a farke. Ko mutuwa kar ka yadda ta maka ɗauka a rafka ne.
Wato ka zam kana ankare da ita in ma za ta ɗauke ka. Kar sai ka rafkana ta zo ta ɗauke ka. Galibi wadda ake ɗaukansa a rafkana baya dace. Jama'a mun fahimta? Ka zam akan tsayuwar daka bisa abin da ya shafi addininka da riko da addininka. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Ka tsaya car kamar yadda aka umarce ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa cikin hadisi, hadisin Abu Huraira, al-Imam Muslim ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce badiru bil a'mal fitanan ka qit'il laylil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mal, ku yi gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi, ma'ana ku riƙe ayyukan alkhairi, ku yi gaugawa ku tsayu akan ayyukan alkhairi. Annabi sai ya ce fitanan ka qit'il laylil muslim. Annabi ya ce ga waɗansu fitintinu sun taso kamar wani yankin dare mai duhu, duk wadda fitinar ta iso kansa ko ya ɗaga hannunsa ba zai gani ba. Me zai ba da kariya wa mutum a lokacin waɗannan fitintinu? Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi makanka turke da ayyukan alkhairi, imani da ayyukan alkhairi, kafin waɗannan fitintinu su iso inda kai kake. Fitanan ka qit'il lailil muslim, annabi ya ce fitintinu ne kamar wani yankin dare mai duhu, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Annabi ya ce idan fitintunun suka iso, mutum zai wayi gari yana mumini, annabi ya ce za a yi marece da shi ya zama kafiri. Za a wayi gari yana mumini, ba fa musulmi kawai ba, yana mumini mumini, amma marece zai shigo, yamma zai shigo, ya zama kafiri. Au yumsi mu'minan, annabi ya ce ko kuma za a yi marece da shi yana mumini, mumini fa, mumini, wa yusbihu kafiran, amma zai wayi gari ya zama kafiri. Kamar wani ne ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi to me zai faru a lokacin? Annabi ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, zai sai da addininsa ne da wani jin daɗin rayuwar duniya. Zai haƙura da addininsa, zai sai da addinin saboda jin daɗin rayuwar duniya, wani mata'i, wani abu da zai bijiro a rayuwar duniya. Wani yakan sai da addininsa ne a hidimar tsafe-tsafe. Duk wanda ya shiga hidimar tsafi, duk wanda ya shiga hidimar tsafi, ya sai da lahirarsa, ya sai da lahirarsa. Laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Duk wanda ya shiga harkar tsafe-tsafe, Allah ya ce a lahira ba shi da rabo ko kamar tafi ɗaya. Ba shi da rabo, ba shi da rabo. Walaqad alimu laman ishtarahu, duk wanda ya fanshi harkar tsafi, harkar sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba shi da rabo. Sune ulaika alladhina ishtarawul azaba bil magfira. Wani yakan sai da addinin ne akan harkar siyasarsa, akan harkar siyasarsa. Wannan abun halaka ne, bata ne, taɓewa ne, ɗabi'a ce, halayya ce ta 'yan wuta. Ya yarda ya gamsu ya yi wannan abun ya rabu da addininsa. Wani akan harkar mata, wani akan harkar kuɗi, wani akan ga abubuwan nan da yawa. Annabi ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai sai da addinin ne saboda wani jin daɗin rayuwar duniya da za ta bijiro zuwa gare shi. Annabi ya ce to ku dage, ku tsaya akan imani, ku tsaya akan ayyukan alkhairi, ku tsaya akan imani, ku tsaya akan ayyukan alkhairi. Fitintinu, annabi ya ce suna nan suna tafi kamar yankin dare mai duhu. To kasantuwarka musulmi wadda ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, Kada ka samu dace da tsayuwa akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi godiya ma Allah, ka ci gaba da kuma tsayuwan daka akan wannan turbar, domin baka san ta ina ne shedan zai zo maka ba.